Nafthihi wa nafthihi wa salatu wassalamu ala rasulillah. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatun littafin Riyadus Salihin na babban malami Imamun Nawawi. A wannan rana mai albarka ta ranar Laraba, wadda ta daidai da 17 ga watan Rabi'u, 17 ko? 17 ga watan Jimadal Akhira, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1446. Domin ci gaba da karatun littafin Riyadus Salihin, za mu tashi babu istihbabi tahsin sauti bil Qur'an. Babin da yake magana akan mustahabbancin waton kyautata sauti ga karatun Alqur'ani, ya zama muryar ka ka kyautatar da ita, ba ca an kai ka yi kakale ba, ka yi ƙoƙari sautin ka ya zama ka gyara shi gwargwadon abin da Allah ya kore ma wurin karanta Alqur'ani. Wa talabil qira'ati min hasani sauti wal istima'i laha, da neman karatu da kyaukyawan sauti da saurare kuma ga wannan karatun mai kyaukyawan sauti. Abinda ake magana, kai in zaka karanta Alqur'ani ka kyautatar da muryarka gwargwadon hali, ba a ce sai ka koyi muryar wani ba, gwargwadon hali ka gyara muryarka don Qur'ani shi daɗi. Da neman wani ya karanta ma Alqur'ani, ka ji wani yana da sauti mai kyau wurin karanta Alqur'ani, sai ka ce wani karanta min Alqur'ani, ko da kai malamin shi ne, ya karanta ma Alqur'ani, kuma ba ya karanta ka tahiyar ka ba, ka tsaya ka saurare shi yana karantawa. Zai kawo muna dalilai daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi shi an kai koma Alqur'ani, amma tare da haka yasa wani daga cikin sahabbai ne ya karanta mai Alqur'ani, kuma ya tsaya ya saurara, sai da ya saurara abin da yake son ya ji, sannan ya ce ya dakata nan. Abin mamaki, lokacin da sahabi Abi Huraira ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kulu, da kunne na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma azina Allahu li shay'in ma azina li nabiyyin hasan sauti yataghanna bil Qur'ani yajharu bihi. Ma azina Allahu li shay'in, Allah bai saurari wani abu ba, ma azina li nabiyyin, irin sauraren da yayi ga wani annabi, hasan sauti, da yana da kyaukyawan sauti, yataganna bil Qur'ani, yana rera Alqur'ani, yajharu bihi, yana bayyana Alqur'ani. Mi wannan hadisi yake nunawa? Manzon Allah yana cewa ba wani abu da Allah ya saurara, ma'ana saboda jin daɗin abin Allah yana saurare ne, kamar irin sauraren da yawa wani annabi wanda annabin yana da kyaukyawan sauti, ya taganna bil Qur'ani, yana rera Alqur'ani, ya jaharu bihi. To wani na iya cewa to ai Annabi sallallahu alaihi wasallam an ka ba Alqur'ani, ya an kai wani annabi ya karanta Alqur'ani? Kuna fahimta? A ana nuhin abin karantawa. Attaura ma za a kira ta da wannan suna, Injila za a kira ta da wannan suna. In ana son a rarrabe, sai a kira wannan Alqur'ani namu khasatan kenan, keɓance. Don haka duk wani abin karanta, ma'ana ba abin da Allah ya saurara kamar yadda ya saurari wani annabi yana karanta saƙon da Allah ya aiko mai. Ma'ana kenan Allah yana saurari in ana karanta mi saƙon da ya aiko ma annabawa ne. Wannan yana nuna ma yanzu in kana karanta Alƙur'ani, to Allah yana miƙa saurare ne gare ka. Wannan bai keɓanta ga annabawa ba ko ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne muttafaqun alaihi. Ma'ana azinallahu, maganar da ya kawo ya ce ma azinallahu li shay'in ai istama'a, ma'ana Allah bai taɓa sauraren wani abu ba. Kuna fahimta? Wa huwa isharatun ila rida wal qabul, ishara ce akan yadda da abin da karɓa abin, ma'ana Allah ya yadda da abin kuma ya karɓa. Don haka ana son karera Alqur'ani gwargwadon abin da Allah ya kore ma. Wa an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, sahabin manzon Allah Abu Musa al-Ash'ari, ɗaya daga cikin dakkan makaranta Alqur'ani na zamanin manzon Allah kenan, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya ce mawa, ya ce ma Abu Musa al-Ash'ari, ya ce laqad utita mizmaran min mazamiri ali Dawud, laqad utita mizmaran min mazamiri ali Dawud. Yace kai Abu Musa al-Ash'ari, an baka zaƙin murya irin zaƙin murya Annabi Dawud. Ali Dawud ai bi ma'ana Dawud ɗin, ma'ana an baka zaƙin murya irin zaƙin murya Annabi Dawud. Nan tashbihin da manzon Allah yayi ba yana nuhin da murya Abu Musa al-Ash'ari da muryar wa Annabi Dawud da duk guda ba ne, a'a, an baka wani kaso. Yanzu lokacin da Larabci an ka ce anta kal asad, kai kamar zaki kake, wurin mi fi shaja'a, wurin zarunci, yana nuna da kai da zaki ƙarfin ku guda, ma'ana kana da wani kaso. Kamar a ce anta kashams, kai kamar rana kake, yana nuna kai hasken rana, ana nuna kana da wani kaso. To nan manzon Allah na kamanta Abu Musa al-Ash'ari zaƙin muryar da jiya tashi, yake cewa an baka zaƙin murya irin ta Annabi Dawuda.
Shine a ruwayan Buhari da Muslim, Abu Musa al-Ash'ari yace law alimtu makanuka, da na san kana nan wannan lokacin sadda kace kana ji na ina sauraren ka. Kuna fahimta? Don abin da ya faru, manzon Allah ya hito sai ya ji Abu Musa na karatun Alqur'ani, sai ya tsaya yana saurarawa. In kun diba nan cikin hadisin za ku ga da ya ce laqad utita mizmaran min mazamira Ali Dawud, sai kawo ruwayan Imam Muslim, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala lahu, manzon Allah ya ce law ra'aitani, kai Abu Musa, da ka gane ni, wa ana astami'u liqira'atika, ina sauraren karatunka. Kun ga kenan me yasa manzon Allah ya ce laqad utita mizmaran min mazamiri Ali Dawuda, an baka zaƙin murya irin ta zaƙin murya Annabi Dawuda? Shine Annabi ya fita sai ya ji Abu Musa na karatun Alqur'ani, sai Annabi ya tsaya. Shine wato laura aitani wa ana astami'u liqira'atika, inda ka gane ni Abu Musa, ni ina sauraren karatunka, bari hajiya da dadda, ma'ana daren jiya na wuce ni ji kana karatu ni tsaya. Shine a ruwayan Buhari da Muslim, Abu Musa al-Ash'ari yake cewa da na san kana nan ni ko da na sheke murya shekewa. Shine waɗannan malamai suke cewa to me ma'anar wannan? Shin yanzu kenan kana iya gyara muryar ka, ka gyara karatun Alkur'ani don waɗanda abbayanka su ji? Wannan bariya bace? Gashi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma Abu Musa, da ka gane ni lokacin jiya ina sauraren ka, yace laura aitu makanaka la habbartuha laka tahbiran, da na san kana nan wurin nan tsaye da na sheke murya shekewa. Ai wannan zakin da ka jiya ba shikenan na ba, an dan taba na. Shine malamai suke cewa ka gyara murya don mutane su ƙara jin suna son Alkur'ani, wannan abu ne wanda ake so. Abinda abba a so, ka gyara murya don mutane su ce wane babu dama, wane ya iya. A'a, amma ka gyara murya don a ji Alƙur'anin, mutum ya ji. Kai da kanka ka san akwai wanda in yana karanta Ƙur'ani zaka ji abin ya kamma jikinka, zaka ji yana ƙwanƙwasar zuciyarka, zaka ji cewa lallai wannan magana maganar Allah ta. To in kai yi wannan don mutane su ƙara sanin sauti na maganar Allah ta ƙwanƙwasa zuciyarsu, abinda an kai so kenan. Shi abinda Abu Musa al-Ash'ari yake nufi anan. Duk dai wannan yana nuna ma in manzon Allah na tsayawa ya saurari Qur'ani, to kai asuwa kare da gudun layya. Dole ya zan kana da wasu lokuta na sauraren Alkur'ani, ya zan akwai wani gwarzon makarancin Alkur'ani da zaka sa a sa ma set na Alkur'ani, ƴaƴanka da matanka da sauransu suna bibita te bayan makaranta da kasa su suna koyon Alkur'ani, ya zan ya zama musu ɗabi'a. Yau da gobe ko da yaranka ka tashi sai ka ji kawai mafi yawan surorin Alkur'ani sun haddace su. Allah ya sa mu gane. Wa an al-Barra ibn Azib radiyallahu anhu qala, sahabin manzon Allah Barra dan Azib, Allah ya ƙara yadda da shi, yace sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, da kunne na naji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam qara'a fil isha'i bit-tin wa zaitun, naji shi yana karanta suratul Tin lokacin sallar isha'i. Fama sami'tu ahadan ahsana sautan minhu, ban taba jin wani wanda ya kai kyawun sauti ne ba. To ina da gwadi, akwai wanda za a samu? Ai babu. Wa'ana yana nuna ma ya saurari karatun manzon Allah ga sallar isha'i, ya karanta suratul Tin, to bai taba jin sauti irin wannan sauti na manzon Allah ba. Ma'ana sautin ya kai ana gwada ma manzon Allah rera Qur'ani ya kai, ko manzon Allah yana karatu na, kuna fahimta, yana karanta Qur'ani a hankali. In ya karanta aya ma sai ka aza jiran ya kai a fassara aya kafin ya kai wata. Kuna fahimta? Don haka dai manzon Allah tartili yake yi a wurin karatun Alqur'ani. In ya karanta sa bai game aya biyu, aya uku ya game kamas kamas kamar nagge na yawo. A'a, a hankali manzon Allah ke karanta Alqur'ani. Kuna fahimta? Hadisi ne muttafaqun alaihi. Wa ana Abi Lubaba Bashir bin Abdul Munzir, daga Abi Lubaba shine Bashir bin Abdul Munzir, Allah ya ƙara yadda da shi. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce man lam yataganna bil Qur'ani falaysa minna, duk wanda bai rera Alqur'ani bai tare da mu. Man lam yataganna bil Qur'ani falaysa minna, duk wanda bai rera Alqur'ani bai tare da mu. Alqur'ani son akai ka rera shi, ba a karanta Alqur'ani yadda ake karanta hadisi. Ma'ana yadda zaka karanta hadisi ba zaka karanta Qur'ani. Shi Qur'ani at-taghanni ake so, ma'ana ka rera. Kuma rerawa ba sai ka ɗauki muryar wani balarabe ba, tunda kai ba balarabe hake ba. Kuna fahimta? Ƙaho wani tana wa wani tahiya. A gwargwadon yadda muryar ka take sai ka rera gwargwadon halin da Allah ya baka. Allah yana bambanta mutane a wurin sauti, sautin wane yafi na wane, sautin wane yafi na wane. Za ku ga hatta kiran sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zaɓi wasu an ka sanya su kiran sallah saboda su sun ka cancanta a wannan wuri. Kowa akwai inda ya dace da shi, kuma duk wanda ya ɗauki aikin da ba nashi ba, Ba inda za a kai. Kuna fahimta? Don haka abin da ake so, ka tsaya gwargwadon abin da Allah ya baka, sai ka yi ƙoƙarin abin da kake iyawa. Abin da ake nufi da mallam ya taganna bil qur'ani falaysa minna, wanda bai rera alqur'ani bai tare da mu. Ma'ana kai yadda Allah ya yi halittarka, inda za ka je ka koya za ka iya, sai ka kiya, to ranar alkiyama babu ruwan manzon Allah da kai. Kuna fahimta? Amma kayi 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 gwargwadon haka Allah ya halicce ka, to haka nan kuma Allah zai baka aljanna. Mun karanta hadisi baya. Kuna fahimta? Wanda yake karanta alqur'ani yana tuntuɓe, yana i'inniya, yana da mi sakamako guda biyu: ga ladar karanta alqur'ani, ga ladar wahalar da alqur'ani ka bashi. Shine malaman tarbiyya suke cewa duk wani wanda ka ga ya zan gogaggen mawaki, kuskure na an kai, bai samu tarbiyya ba ya zama mawaki, da gogaggen malamin qur'ani na, saboda yana da abin da ake kira zauqus salim. Suke cewa zauqus salim huwa al-umda fi ma'rifati husnil kalima wa salasatiha wa tamyiz ma fiha min wujuhil basha'a. Lafiyayyar ƙwaƙwalwa, kuna fahimta, ita ake dogara da ita, kuna fahimta, wurin bambance ɗanɗanon kaza da sautin kaza. Mutumin da inda wani tsuntsu zai hau wani wuri shi yi kuka, zai ji kukan mai daɗi, zai ji kukan da bai da daɗi, zai ce abu kaza. Shine suke cewa huwal umda fi ma'rifati husnil kalima, shi ake dogara wurin bambance kyakkyawar kalima, wa tamyizi ma fiha min wujuhil basha'a, da rarrabe abin da a cikin ta na huskoki da ba su dace ba. Ya zan kalimar da kassa wuri kaza ba ita ya dace ba, akwai kalima kaza, domin akwai bambanci tsakanin magana ta yau da gobe da maganar da zaka kawo tare da saja'i. Misali, akwai usulubi na huɗuba. Ba za ka zo wurin huɗuba kana hudin jama'a a ji tsoron Allah, jama'a, a ba huɗuba ta haka ba. Dole a samu alkalima aljazala arranina, ka yi amfani da kalmomi masu ƙwari, masu ƙwanƙwasa ƙwaƙwalwa, masu ƙwanƙwasa zuciyar mutum, ya ji cewa wato wanda ya goge a wurin huɗuba, yana huɗuba ba za ka ga wani na kwana ba. Amma ana huɗuba ana hudun wane tashi, bai yi amfani da usulubin da ya kamata ba. Shi yasa hatta za ka iya shirya huɗuba za ka yi, amma kuma yanayin yadda ka gabatar da ita, ga huɗuba ta kammala, amma yadda ka gabatar da ita sai ka ɓata tsarin. Kuna fahimta? To dole ya zama komi yana da mi, yana da ka'idar da za ka bi wurin aikata shi. To in ka ga mutum yana da basira, yana da hazaka, shine malamai suke cewa ƙwaƙwalwa kawai kankara take. Ya kankara take? In an ka bar ta haka nan ga rana sai ka narke, babu ta babu komi. To haka ga mutum gogaggen mutum na mai basira, mai hazaka, in bai samu tarbiyya ta addini ba, duk hazaka sai ta lalace. Zaka ga kai da ganin wani yanzu, don Allah ka kai da ganin wani babban baɗe, ka shan wallahi shahararren mahaddacin Qur'ani na ya lalace. Ka ji yana jera jika ko tuntuɓe bai yi, har ya kai ga kakanka na 10, ya haɗo abubuwa, ya haɗo abubuwa, daidai a ce yana shiga surorin Alƙur'ani yana hita, sai an kai tuntuɓe ya lalace. To irin wannan tuntuɓe abba a son kai, son aka yi ka zama mi kana cikin irin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar alkiyama za a nuna su cewa wannan yana cikin makarantar Alkur'ani. Ku diba sahabban manzon Allah, duk inda ka ɗauko akwai wani nan, duk inda ka ɗauko sai ka ga wani ya hito nan, wani ya hito nan. Wasu za ka ga sun shahara ne a wurin karanta Alkur'ani, wasu sun shahara ne a wurin mi, wurin karantar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasu sun shahara wurin raba gado, waɗanda su abin da sun ka sani kenan. To don Allah sai a tambaye ka, kai mi ka kware da shi? Baka kware da komi ba, babu Alqur'ani, babu hadisi, babu fiqhu, babu, baka san komi cikin addini ba. Kawai iyaka ka ci abinci, ka sha, ka kwanta, ka yi bacci, ka yi jima'i, shi kenan, ka faɗi kuma ka mutu, ka zo Allah ya sa ka wuta. Saboda ka'ida ta Allah ya ba su, ba abin da ka zo sai ibada. Kuma wallahi ibadan nan dole sai ka yi ta yadda manzon Allah ya ce ai. Dole ka tsaya ka fahimta, ka gane. Na sha baku misali, misalin wata mu duniya, kamar ho yanzu wani ya ɗauki lebarori, misali mutum 10, ya kawo abinci ya basuwa, ya ce a dafa musu, a yi komi, ya sa a kwaɓa musu similti, ya ce su yi mai filistan masallacin ga. Ya je ofis da marece ya dawo, ya isko sun canya abinci, ga siminti ne an kwaɓe, ba su yi filista ba, kuma su su ce ranka daɗe, sallama mu. Ya kake tsammani? To Allah subhanahu wa ta'ala fa bai nemi ka bashi komi ba. Allah ya halicce ka tun kana ruwan mani, mahaifiyarka ma bata san sadda an kai ka ba, ba ta da labari, ba ta da komi, don inda Allah ya ga dama sai ta hitsare ka, bata ma san cikin ka ya shiga ba. Amma kana ruwan mani, yan mai sheka sarin jini, yan mai sheka wata ƴar tsoka, an ka busa ma rayuwa, ka taho duniya. Ka diba cikin ciki, lokacin da kana cikin ciki an ka barka cikin mahaifa, an ka yi ma hanya ta cin abinci min ɗariƙin surra, ta hanyar cibiya. In an haihi yaro ba kuna ganin ana yanke mai cibiya ba?
To wai in uwan mutum ta ci abinci nan, Allah ya sa wasu ma'aikatan ne da ka ware ma yaro nashi ya bi ta hanya ya isan mai, in ta sha ruwa, ruwan su isan mai na can a narke mai, shi bai da ikon tamnawa. Yana nan ya zauna haka nan ya kwaɗo duniya, bai iya cin komi daga nono sai yan ruwa. A kwana a tashi ya ɗan yunkura ya miƙe tsaye ya hwaɗi, har akai lokacin da yake hita bakin garka. Har akai sadda in an aiko shi aka aikawa a ce ta ka ji mi an ka ce. A kwana a tashi ana nan kamar ya hwaɗi ya mutu, kamar shi mai rashin lahiya yau jibi kaza, har ya zama gunsungumin ƙato. Gashi Allah ya yi mai hankali, ya yi mai idanu, ya yi mai kunnuwa, ya ba shi harshe. Kai ba sai an haɗa don Allah ma sai an karanta ma ayoyi ka gano akwai Allah. Yanzu kawai ka sa hannunka cikin gishiri ka lasa, tsoka harshen ka sai ta baka test na gishiri, ka lasa suga ta baka test na suga. Inda Allah ya ga dama sai ya mai da harshen ka daidai hannunka, baka jin ɗanɗanon komi. Ƙamshi na turare sai ka bambance shi da warin tutu. Kuma duk wuri guda na kaka shakawa, amma Allah ya mayyaze ma ka gane wannan, ka gane wannan. Sauti ya taho, Allah ya tace ma shi ya shiga cikin kunnen ka ba tare da ya tahi dum yadda baka ganewa ba, ya tahi a hankali yadda zaka gane kalmomin da an kai ma magana da su. Wai duk wanda yayi wannan aiki shi na an ka ce yana son ka zo da salloli guda biyar, ka zo da tauhidi babu shirka. Wai wani na can ya baka layu da karhuna, wai wallahi shi yayi matsayi, in ba don da shi ba da yanzu baka samu kaza ba. To har a zo alkiyama ka demi ka yi tunanin ku shirya da shi. To kun ga abin da ya kamata ka gyara makanka tauhidin ka. Na sha baku misali, akwai abin da ake kira adilla aqaliya. Nace ma don Allah ka zo ɗaya ka tsugunna ka fara hitsari. Da zuwanka ka tsugunna ka kudurta ma rayuwarka hitsari kaka son ya taho, ba wata danja ka taba ba, ba wani abu ba, kawai sai Allah ya ba hitsarin umarni ya taho. Kana tsakayi baka gama ba, in ka ga wani surukinka ko wani da kake jin kunya, sai ka ba zuciyarka umarni ta kana son ya tsaya, babu hudanjar da ka taba, kawai sai ya tsaya. Don Allah wannan ba mu'ujiza ta wadda ya kamata ka gano cewa lalle Allah shi ɗai ya kamata a bauta ma ba, bai kamata ka tsantsanta shi da bauta ba? To ka duba tare da haka kuma in Allah ya ga dama, duk wanda ka gaina wa Allah shigantaka, Allah ƙyale shi. Wallahi duk cikin mu nan wanda duk hanji ne sun kamar da ƙarfe 2 na dare, yanzu kana wajen Allah ka san to mi Allah ya sani, ya san shakiyancin ka, amma sai Allah ya ƙyale ka shi ma talala. Don shi Allah ka cewa yana yi ma azzalumi talala har ya kama shi, in ya kama shi bai kubcewa. Yanzu Allah ma ya riƙe ma hitsari ɗai, a sa ɗaya a hana ka hitsari, ka shiga musiba ko baka shiga ba? To ya ku al'umma, ya kamata mu sani cewa duk abin da ka sani wallahi sai Allah ya tsaishe ka ya tambaye ka. Wannan rayuwar manzo Allah ya nuna sai ka yi bayani filla filla tun ranar da ka balaga har ranar da ka kwaɗe ka mutu, sai kawa Allah bayani ya kai yi amfani da lokacinka, ya kai yi amfani da damarka da an ka baka. Wai ka diba sanadari na idanunka. Yau dai in ka hijaki rashin ganewa ya kamata yanzu don Allah inda bil ake kawo ma yadda NEPA ke kawo ma bil na wuta, a kawo ma bil ɗaya na idanun da an ka baka. Yanzu ho wani na da idanu sun hina ka girma amma bai ganin komi, amma ga kanan kana ganin duk wani abu da ya kwaɗi, kuma sai Allah ya sama wani sanadari. Yanzu ka san cewa wannan hawaye na idanunka in kuje ya taɓa su mutuwa ya kai. Wani sanadari na wanda ke yi yana flushing ɗin ƙoyar idanunka, saboda asalin maganaɗisun da ka gani yana can, wani ƙololo na Allah ya yi ma wani wayarin, kana ganin abin da kake son ka gani. Shi yasa in an ka kai ƙarshen ganin, in an haka ka ga hili sai ka canki ka wagga sama can ta game da ƙasa, ko ba gamewa na ta yi ba, ƙarshen ganin ka na an ha gani an haka. Shi yasa in an haka ƙarshen sautin ka sai ka ga abu kana gani amma babu sauti, ba babu sautin ba, ƙarshen sautin kana an haka. Duk dai Allah ya gwada ma yana da iko akan komi, amma tare da in Allah ya ga dama yanzu sai ka sandare, amma ya baka umurni yadda zaka motsa girarka ta motsa in ita haka son ta motsa, bakinka ya motsa in shi haka so. In Allah ya ga dama sai ya maishe ka abu sandarare baka iya komi, amma tare da haka kuma sai a ce awa Allah biyayya, awa Allah da'a, ya ce ayi kaza, ka ce ya Ustaz wannan aikin kuna, wai shi ba da shi ba. Allah ya sa mu gane. Don haka dai ma'ana ya taganna shine yuhassinu sautahu bil Qur'an, yana kyautatar da sauti ne da Alqur'ani. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, daga gwarzon sahabi, sahabin manzon Allah Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud yana da ababen mamaki. Abdullahi dan Mas'ud wadana in ya zo ya tsaye kusa gare ka, baki ne ya kawo ma tare da abokani ne, sai ya dan hau wani duci ya ɗobo ma raƙumma ne ciyawa su ci. Sai sahabbai, kun san aboki bai cika sallama ma aboki ba, sai abokai ne sun ka dibe shi, sai sun ka aza dariya, je yan kwabri ne, saboda dan kwabron Abdullahi dan Mas'ud kamar sanda arake yake. Kuna fahimta? Saboda haka Allah ya halitta te. Sai manzo Allah ya ce yanzu kuna dariya ga sirrin kwabrin Abdullahi dan Mas'ud. Manzo Allah ya ce sun hi dutsen Uhud nauyi in an ka aza ga sikeli. Ya kai ko bai kai ba? Ashe kun ga ba da girman halitta ake. Ko malaminka ya ce kai wane zo.
Zauna nan, buɗa karanta min kaza ka karanta, ya kaka jin jikinka? Zaka ji gaban malam ne zaka karanta kaza. To yanzu malamin malamai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ya taho da alqur'anin. To yanzu ya ce ma Abdullahi dan Mas'ud, karanta min alqur'ani. Ko bai zaɓan ma Abdullahi dan Mas'ud ba. Abdullahi dan Mas'ud ya ce fa qultu ya Rasulullah, nace ya manzon Allah, aqra'u alayka wa alayka unzila, yanzu zan karanta ma alqur'ani alhali kai an ka saukan ma, wane ni in karanta ma qur'ani, kai an ka saukan ma qur'anin ga? Qala, sai Abdullahi, sai manzon Allah ya ce inni uhibbu an asma'ahu min gairi, ni ina son in ji qur'ani ga wani na, ni ka karantawa ana saurare, to yau ina son in jiya ga wani. To me kwaru? Abdullahi dan Mas'ud ya ce fa qara'atu alaihi suratan nisa'i, sai ni karanta mai wato suran nisa'i, sai ni karanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suratul nisa'i. Ma'ana Abdullahi dan Mas'ud sai ya kwaro karanto ma manzon Allah suratul nisa'i har zuwa ina? Hatta ji'tu ila hazihi al-aya, har sai da ni kai inda wannan aya, fa kaifa iza ji'ina min kulli ummatin bi shahid wa ji'ina bika ala haula'i shahida. Abdullahi dan Mas'ud ya kwaro tartibi yana jeran toma manzon Allah kira'a, sai da kai inda Allah ka tafa kaifa iza ji'ina min kulli ummatin bi shahid, yaya al'amari zai kasancewa iza ji'ina min kulli ummatin bi shahid, idan muka zo ma kowace al'umma da mai ba da shaida gare ta, wa ji'ina bika ala haula'i shahida, muka zo da kai kana mai ba da shaida ga waɗannan al'umma taka, ya lamari zai kasance, ma'ana hikaitu yadda lamari zai kasancewa in muka zo ma kowace al'umma da mai ba da shaidar ta, mu tambaye shi saƙon da ka zo sun karɓa ko ba su karɓa ba, wa ji'ina bika ala haula'i shahida, muka zo da kai zaka ba da shaida ga waɗannan al'umma taka. Qala, sai manzo Allah ya ce hasbukal ana, hasbukal ana. Ya ce ma Abdullahi dan Mas'ud ya isa nan, ya isa nan, tsayanan. Faltafatu ilaihi, Abdullahi dan Mas'ud ya ce sai na waiwaya zuwa ga manzon Allah, fa iza ainahu tazrifani, sai ga idanun manzon Allah sun fashe da hawaye. Ma'ana manzon Allah ya san abin da a wurin, ya san wannan tashin hankali na alkiyama, ya san cewa ba ƙaramin al'amari na ba. Don shi cikin hadisi sahihi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi law ta'lamuna ma a'lamu la lahiktum qalilan wa la bakaitum kaseeran. Yace wallahi ina rantsuwa da Allah, law ta'lamuna ma a'lamu, da kun san abin da ni sani alkiyama, la lahiktum qalilan, wallahi da kun yi dariya kaɗan. Ko an ce kayi kyakkyewa kayi wa da kaga dama, wallahi da baka yi ba, wala bakaitum kasiran, da kun yi kuka mai yawa, ma'ana da kun hashe ma Allah da kuka. Wa ma talazzattum bin nisa'i alal furushi, da ba ku kwanta bisa ga shan hidu tare da mata kuna hutu ba, wala kharajtum ila su'udat taj'aruna ila Allah ta'ala, wallahi da kun hito zuwa ga honfalakin daji kuna komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana da babu ma wanda adda damar da zai tsayawa ya miƙe ya sakata ya wala. Magana kana kyakkyawa kana ganin kaza, kullum abin da kake tunani kamar yau alkiyama za ta tashi. Kullum abin da kake wa kanka lissahi da kyaukyawan aiki da mugun aiki wa yafi yawa. Kullum tunanin haka yaushe na Allah maɗaukaki zai ce ikra kitabaka kafa bi nafsikal yawma alayka hasiba, karanta littafin ka ka isa ka wa kanka hisabi. Yaushe na fatar jikinka da kafafunanka da hannayenka za su yi magana? Allah ce za mu rufe bakuna, wato jikinka zai yi magana, kafafunanka su yi magana. Kafa ta ce rana kaza ga watan kaza ya tafi da ni masallaci, ya tafi da ni makaranta, ya tafi da ni wurin sauraron abu kaza. Kafa ta ba da shaida abubuwan da kai na ɓanna. Yaya kake gani a wannan rana? Wannan rana kowa ta kai ne ya kai, hatta annabawa. Shi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ana cikin wannan yanayin, a zo wurin Annabi Adamu, a zo wurin Annabi Nuhu, a zo wurin Annabi Ibrahim, kowa ya ce nafsi nafsi. Ran nan ba mai ta cewa, sai an zo wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana laha, ana laha, ana laha, wannan dama ni adda ita, ni adda ita. Yace sai in zo zuwa ga al'arshin Ubangiji in haɗe in yi sujuda in yabe shi da wasu kalimomi waɗanda ko ni ban san su ba, sai ranar za a sanar da ni su. Yace sai Allah ya ce tayar da kanka. Manzon Allah ya ce sai in tayar da kaina, sai a ce roƙi abin da haka so a yi ma, ni kaka buƙata. In kai na mi za ka farawa? Abin da za ka ce matata, ɗiyana, ƴan uwana. Lokacin manzon Allah sai ce ya rabbi ummati ummati. Lokacin har Annabi Ibrahim albarka Annabi Muhammad zai samu. Ummati ummati, al'ummata al'ummata. Wato annabin da Allah ya aiko rahama ga talikai kenan. Shi manzon Allah kullum abin da yake yi, abin da zai kawo ma al'umma te natsuwa, abin da zai sa su tsira. Don shi cikin hadisi manzon Allah ya siffanta yadda yake da al'umma te, ya ce tsakanina da al'umma ta kamar sunge na ga wuta. Ga damana ba kaga wanda sunge kawa gwalab ba? Manzo Allah ya ce haka nake da al'ummata, in ni jawo wanga ka in koma wancan ya koma. Kana ƙoƙarin ka shiga wuta, manzo Allah na ƙoƙarin ya jawo ka. Don shi cikin hadisi manzo Allah ya ce dukkanin al'ummata za su shiga aljanna illa man aba, Sai wanda yake. Sai sahabbai sun ka ce, wa man ya aba ya Rasulullah, wa zai kin shiga aljanna? A buɗe aljanna wani ya kin shiga? Sai manzo Allah ya ce, man ada'ani dakhala aljanna, duk wanda ya min da'a zai shiga aljanna. Wa man asani faqad aba, duk wanda ya saba min yaki. Ashe dole na ba shawara aka baka ba, dole ka bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Biyar manzon Allah shine sallar ka ta zan irin ta manzon Allah, azumin kai zan irin na manzon Allah, hajjin kai zan irin na manzon Allah, zakkar ka ta zan irin ta manzon Allah, mu'amalar ka ta zan irin ta manzon Allah. Ya zan duk wanda ya mu'amala da kai zai tabbatar da kana da makarimul akhlaq. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam mutanen da ya shigo da su musulunci ta hanyar kyakkyawan ɗabi'a sun yi mutanen da ya shigo da su musulunci ta hanyar yaƙi. Kun san dogon hadisi, matar da manzon Allah sun ka zo an ka waye gari babu ruwa, ruwa sun kare, manzon Allah ya tura su Ali ibn Abi Talib su tafi su samu ruwa. Sun ka haɗu da wata mata ta ɗauko ruwa, sun ka tambaye ta, ina ki samu ruwan ga? Tace to tun jewar haka take bisa hanya. Akwai matsala ko ba matsala? Suka ce manzon Allah ya bai cewa a kawo ruwa, Allah mu bakke ki hurce, don haka shiga gaba. Sun kayo gaba, sun haka kawo ta wurin manzon Allah, an ka jidda salkarta, Annabi yasa an ka buɗe. Bayan an buɗe, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai arwalla ya taho ya mai wanka, kowa ya ɗiba, an kai lalurar da an kai, ruwan ba su rage ba. Manzo Allah ya ce to goya Allah ke ga ruwanki babu abin da sun kai. Sai manzo Allah kuma yasa an kashe shi babban zani, ya ce to mu ko mu yi mata karimci. Mai kuɗi ya zuba, mai abinci ya zuba, an kai babban tari, an ka ɗauka an ka aza bisa raƙuminta, an ka aza mata ruwanta, ta wuce. Tana zuwa garin su ta zo da kaya, ga ruwa kuma ga kaya. Manzo Allah sai duk za a tahiya yaƙi sai ya sa a zagaya a hurci garin. Sai matan nan ta ce, wai kun san karimcin da wannan bawan Allah kai muna? Ruwa ne taɓa ba su lokacin, kun san abin da ya faru, shi yasa in an taho yaka cewa a ban mutum misa ba mu bi ne. Duk mutanen garin sun kai mu baya, an ka zo an ka shiga addinin musulunci. Don Allah, so nawa ka tallata addinin musulunci da kyakkyawar ɗabi'a ka ofis ɗinka? Ya ka tallata addinin musulunci ta hanyar jawo wasu su gane sunnar Manzon Allah? Wurin kasuwancin ka ya ka tallata addinin musulunci? Ko yake halal yake haram, ko kafiri yayi mu'amala da kai sai ya rena addinin musulunci? Don mafi yawa waɗanda ba mu ba da mu suke auna musulunci. Don haka da wanda ba mu ba yayi mu'amala da mu mun ka zalunce shi, sai ya ce musulunci a haka nan. To ashe kai wakili kake na manzon Allah, tunda manzon Allah ce ballighu anni walau aya, ka iyar gare ni ko da aya guda. Duk inda ka samu kanka nuna ma manzon Allah cewa lalle ni wakilin ka nake, kuma zan yi gaskiya, zan yi amana, duk abin da zai sa a rena addini na ba zan yi ba. Amma tsakanin da Allah haka muke? Mala ce babul hassi ala suwarin wa ayatin mahasusa, babin da yake magana akan zaburarsuwa zuwa ga wasu surori da wasu ayoyi keɓantacci. Ma'ana babe ne zai zaburar da kai zuwa ga wasu surori da wasu ayoyi keɓantacci, a gwada ma ko cikin Alkur'ani wasu surorin sun hi wasu, wasu ayoyin sun hi wasu. Sai mala ce an Abi Sa'id Rafi ibn al-Mu'alla, daga Abi Sa'id shine Rafi ibn al-Mu'alla, qala, ya ce qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa gare ni, ya ce ala uallimuka a'zamu suratin fil Qur'an? E baka son in sanar da kai mafi girman sura a cikin Alqur'ani qabla an takhruja min almasjid, kafin ka hita da masallaci? Baka son in sanar da kai surar da ta ko wace girma ta Alqur'ani kafin ka hita da masallaci? Fa akhadha bi yadi, sai yayi riko da hannuna. Falamma aradna an nukhrija, falamma shine falamma aradna an nahruja, yayin da mun kai nuhin mahita, qultu ya Rasulullah, yayin da mun kai nuhin mahita sai na ce ya manzon Allah, innaka qulta la uallimannaka a'zama suratin fil Qur'an, ka ce za ka sanar da ni sura mafi girma a cikin Alkur'ani, kuma gashi za mu hita baka sanar da ni ba. Kala, sai manzo Allah ce alhamdulillahi rabbil alamin. Suratul Fatiha hiya sab'ul masani, ita ce ayoyi bakwai waɗanda ake yawan maimaitawa. Ma'ana duk cikin Alkur'ani ba wata sura da ake yawan maimaitawa kawo Fatiha. Mafi karanci ka karanta ta so 17 ko wace yini da rana. Kuna fahimta? Don haka don shi manzon Allah ya ce babu sallah ga duk wanda bai karanta Fatiha ba. Don haka kowace raka'a sai an karanta mi? Sai an karanta Fatiha. Sai manzon Allah ya ce to suratul Fatiha ita ce wannan sura da kaji ina son in faɗa ma. Hiya sab'ul masani, ita ce ayoyi bakwai waɗanda ake yawan maimaita, ayoyinta guda bakwai na. Wal Qur'anul azim, kai ita ce ma Alqur'ani mai girma. Ma'ana duk abi allazi utituhu, wanda an ka bani. Ma'ana in kana son ka yi talhisin Qur'ani ka game shi saƙon da ya zo da shi, to duk yana cikin Fatiha. Ma'ana girmanta ya nuna ma duk saƙon Alƙur'ani yana cikin Fatiha. In ka tattara Fatiha, duk saƙonta yana cikin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in an ka halicci halittu, akan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in za a wa halittu sakamako, akan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wasu za su dawwama aljanna, wasu za su dawwama wuta. Ashe kun gani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙoƙarin duk wani abu mai daraja zai sanar da sahabbai ne. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa fi qul huwallahu ahad, game da suratul Ikhlas. Manzon Allah ya ce wallazi nafsi kuna fahimta? Saboda, kuna fahimta? Saboda mi? Saboda yanzu cewa kai Qur'ani zaka karance nan, sakamako ladar da aka basuwa, haka Allah ya ga dama zai bayar da sakamakon ta harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda Allah ya tabbatar da cewa manzon Allah baya hurci da son zuciya. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Annabi hurci da son zuciya, abin da yake faɗa bai kasance ba sai wace wahayi na wanda an kai masa. Wa fi riwayatin anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala li ashabihi, a wata ruwaya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam faɗa yayi ga sahabbai ne, ya ce ayyuna nudiqu zalik, ma'ana manzon Allah, ayyuna yudiqu zalika ya Rasulullah, wane ne daga cikin mu yake iya wannan ya manzon Allah, a kowane dare ya karanta sulusin Alqur'ani? Qala, sai manzon Allah ce qul huwallahu ahad Allahu samad, sulusul Qur'an. Suratul Ikhlas sulusi ce ta Alqur'ani. Ma'ana qul huwallahu ahad, kace Allah shine guda. Kalima ahad tana nufin gudan da bai da na biyu balle na uku. Ba sai an samu na biyu za a samu na uku ba? To bai da na biyu balle na uku. Kuna fahimta? Allahu as-samad, Allah shine ake nufi da buƙata. Ma'ana kalimar as-samad abin da take nufi wanda kowa yake da buƙata gare shi, ko bai da buƙata ga kowa. Kuna fahimta? Duk duniya da wani basarake da wani shugaba da wani da dabbobi da mutane da mala'iku da kowa, kowa yana da buƙata gare shi, shi ko bai da buƙata da kowa. Don shi wani wuri Allah ka ce in ya sha yuzhibkum wa yati bi halqin jadid. In ya ga dama sai ya kwashe ku gaba ɗai ya zo da wata halitta daban. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan ba abin da ya gagari Allah na ba. Allah ya shahe ku gaba ɗaya ya sake wata sabuwar halitta, ba wani abu na ba gare shi, saboda shi bai da buƙata ga kowa. Kuna fahimta? Don shi kuka jan Allah na cewa inna Allah huwa razzaqun zul quwwatil matin. Allah shine mai azzirtawa, zul quwwatil matin, mai ƙarfi mai tsananin ƙarfi. Ma'ana shi ka azzirta kowa, bai da buƙata ga kowa. Duk wanda ka gani to yana da wata buƙata. In ɗana gare ka, ka taimake shi, ka sa shi makaranta, kan rene shi, to mi abin nan ɗinka, kana da wani plan gaba game da shi cewa shi ko wata rana in ka tsufa ya ɗauke ka. Kuna fahimta? To shi Allah bai da buƙata ga kowa, ya ishi kai ne. Kuna fahimta? Don haka dai manzo Allah ce ita ce sulusin Alqur'ani. Wannan Imam Buhari ya fitar da hadisin. Wa anhu anna rajulan sami'a rajulan yaqra'u qul huwallahu ahad. Daggare shi shiwa, kuna fahimta? Daggare shi har yanzu shi Abu Sa'id Al-Khudri, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce anna rajulan sami'a rajulan yaqra'u qul huwallahu, wani mutum ya ji wani namiji, wani bawan Allah yana karanta suratul Ikhlas, yuraddiduha, yana maimaita ta. Ma'ana in ya karanta ya sake dawowa, ya sake dawowa. Falamma asbaha ja'a ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da gari ya waye sai ya je wurin manzon Allah, fa zakara zalika la, sai ambata manzon Allah, ya ce wani ne jiya jiya cikin dare yana qiyamul layl amma bai wuce qul huwallahu ba, ita ɗaya shi kai shi yana ganin ya kamata aika ja wata doguwar sura. Fa zakara zalika la wa kana rajulun yataqaluha. Shi wannan da ya kawo ƙara wurin manzon Allah ya kwaɗe wani jiya na ji shi qul huwallahu ɗaya ya kai, yataqaluha, yana karantar da ita, yana ganin ta yi kaɗan, kamata ya ɗan buɗa. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda rayuwata take ga hannunsa, innaha la ta'dilu sulusal Qur'an. Wallahi sulusin tana daidai da sulusin Alqur'ani. Kana ganin kamar ƴar kaɗanta, wallahi tana daidai da sulusin Alqur'ani. Wannan yana nuna ma falala ta suratul Ikhlas. Wannan Imam Bukhari ya ruwaito shi. Haka hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda da Abu Huraira, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala fi qul huwallahu ahad. Annabi ya faɗa game da suratul Ikhlas, ya ce innaha ta'dilu sulusal Qur'an. Wannan Imam Muslim ya ruwaito kenan. Ma'ana lalle qul huwallahu tana daidai da sulusin Alqur'ani. Malamai sun ce wai me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake rantsuwa? Ai mu'minai ko yayi rantsuwa ko bai rantsuwa ba za su gasgasta. Sai malamai suke cewa to ai manzon Allah yana yin rantsuwa na don ya ƙarfafa, kamar Allah subhanahu wataala, inna Allah ta'ala idza arada an yu'akkida kalamuhu lil munkirina qasama fal qasmu naw'un min at-tawkid. Allah ma iya nufin ya ƙarfafa magana ta ga masu inkari, masu musu, sai shi rantsuwa. Ashe rantsuwa wani nau'i na karfafar da magana. Ma'ana manzon Allah yana yin haka don ya ƙarfafa, ba don wai yana zargin sahabbai suna shakku ba. Ya ku al'umma, duk wannan yana nuna ma falala ta surorin Alqur'ani. Yanzu wanda ya karanta irin waɗannan hadisan na manzon Allah, wani na kira ne ya ce to ya mai wani rubutun sha, wani na kira ne ya ce to ya bashi wata laya, wani na kira ne ya ce to ya ɗarme mai gindi, in yayi mai tsayi shikenan. Ashe manzon Allah duk wani abu wanda zai ba da falala ko zai ba da wata ɗaukaka ko wata daraja ko wani kariya, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi. Za ku ji, za mu kai inda manzon Allah ke magana akan irin Suratul Baqara, yace duk gidan da ake karanta Suratul Baqara, shedan ba zai tsaya gidan ba. Ma'ana shedanin aljani, ana karanta Suratul Baqara an kare da gidan. Ashe kaga in wata matsala kake fama da ita, ba abin da zaka riƙe sai ni sai Alqur'ani. Allah ya sa mu gane. Abu na ƙarshe da zan yi mana ishara shine kakku gajiya game da wa ƙasa addu'a. Wannan ƙasa tana fuskantar ƙalubale, kuma addu'ar talakawa tana aiki. Allah yana karɓa addu'ar talakawa. Bayan Allah masu cin halal su fashe ma Allah da kuka cikin dare, su roƙi Allah ya kawo ma ƙasar mu zaman lafiya, tunda Allah ya jefa Najeriya hannun 'yan sari, miyagun shugabanni da babu Allah gabansu, babu manzon Allah gabansu, kuma sun samu almajirai waɗanda suke ba su san Allah ba, sun yi tsaye suna son sai sun ɗarme musu gindi. Wai kun san akwai malamai na nan suna son su ɗauko tallar Bola Tinubu? To ban san inda za su tallata shi ba. Na faɗa muku tallar kokin ya fi sauƙi saboda tallar Bola Tinubu arewacin Najeriya. Saboda haka in ma kuna son ku tallata shi, wai abinda suka cewa ai Buhari shi ya riƙe ta ƙasa. To mu abinda muka ce, a maishe ta wadda take lokacin Buhari. Gumi ya komo wanda yake lokacin Buhari. Hetur ya komo wanda yake lokacin Buhari. Wai ka ga rashin sanin Allah da gangan. To mu abinda muka cewa, ya Allah, muna roƙonka, duk mai nuhin wannan ƙasa da alkhairi, Allah, duk inda yake Allah ka taimake shi. Duk mai nuhin wannan ƙasa da sharri, ya Allah ka kare shi. Ya Allah, duk wani azzalumi da ka ganin yayi shiri 2027 sai ya dankara muna kai ne da ƙarhi, Allah muna roƙonka ka sa a kai shi sararin samaniya a sako shi. Ga bayin Allah nan cikin mummunan hali, talakawa suna cikin wasu halulluka. Na faɗa muku, in mutum ya ce akwai gwamnati arewacin Najeriya, sai dai mu ce ta Bello Turji. Domin ikon da Bello Turji kai, yanzu ku ji abin da kafafen yada labarai suke hikaitowa, wai Bello Turji yana ba sojojin Najeriya umarni, wai an kama wani dan ta'adda da yake da alaka da shi, wai in ba a sako shi ba zai zafafa hare-hare. Don Allah, an ji kunya ko ba a ji kunya ba? Shi yasa mun ka ce muku wasu sun ka ɗarme mu Bello Turji gindi, ko muna roƙon Allah ya tona musu asiri. Muna roƙon Allah ya sa a kama Bello Turji ga hannu. Kuma wallahi yau da gobe bata bar komi ba, komi ta daɗe, in dai muna addu'a, waɗannan azzalumai sai Allah ya gwada muna su ga hili. Muna roƙon Allah ya taimaki wannan ƙasa. Sannan abin da nake ƙara jan hankalinku shine ku gane babu wata jam'iyya Najeriya wadda a jam'iyyar manzon Allah. Uwarsu guda, ubansu guda, da APC da PDP da NNPP, uwarsu guda, ubansu guda, kowa kowa hisabi. Yanzu dai an san kowa, kowa ya zura kai ne mun gani, da wanda ya samu zama sanata, da wanda ya samu zama rep, da ɗan majalisar jiha, da gwamna, da shugaban ƙasa. Yanzu an san halin kowa. Saboda haka kan wani ya yi muku wani bubbunne banza, an san halin kowa. Sai mu tambaye ka, tsakaninka da Allah, Allah ya baka mulki ka tahi, in sanata ka zama, yankin ka da kaka wakilta me ka yi musu? Kusan lalacewa. Mu nan jihar Sokoto sai abin ya zama sai ka rance da Allah da NPDP da APC meeting sun kai. Kun san abin da suka yi? Abin da sun ka gane, sai dai mutum in ya dawo ya tara matasa gida ne, su mallamai daban, matasa daban, sai a rinka ba mallamai yan kuɗin da la yusminu la yughni min ju. Sai su ɗora faɗin wallahi sai wani. Wallahi in kan rayu kana hudin sai wani, kan mutu kana hudin sai wani, ka gama yawo. Kai baka tallata manuhan manzon Allah ba, ka tallata manuhan wani katon banza da ko addini bai sani ba. Wai kun san jihar Sokoto abin mamaki, mallamai hoye wani ka tarawa shi aje yan 200 biyu na 20,000 20,000, wai shi zauna ana hudin wallahi sai wani. Kun san shekaran jiya nayi wata magana, na haɗi suna, na ce Allah shi kare bakaki wani, wallahi mallan shi ko ina so ne, amma dai matsala ce guda, yana taɓa mai gida. Allah shi kare mai gida. Kai kana da wani mai gida ba manzon Allah ba? Wai lalacewa ta kai mallamai aka sawa a zo a zauna ana ba su duk. Don Allah akwai kaskanci irin kai abinda muka cewa kamfani nawa kun hakawo muna dabi da mi kun kai wanda hakawo ci gaba? Shi yasa ni ce muku wallahi akwai matsala, dole sai an gyara. Mutane sai sun zama suna da hurriya, ya zama ka ɗauka cewa babu mai iya azurtawa sai Allah. Amma irin waɗanga 'yan siyasa masu wai lalacewa fa kai, wai gwamna ka zuwa shi zaune shi na rabon naira dubu dubu. Don Allah, an lalace ko ba a lalace ba? Kai mu abinda muka cewa, don Allah, dami dami ka kawo na ci gaba jihar Sokoto? Ba wai duk wata ka dan ɗauki 'yan kuɗi ka kai masallaci. To ka kai kuɗi masallaci, sai me kuma? Waɗanda ka sace fa jihar Sokoto an sace kuɗi sama da naira biliyan 200, duk an sace. Kuma tare da haka muna roƙon Allah ya to wani Allah? Allah dai wanda Allah wanda ya aiko manzo Allah, wallahi bai taimakon azzalumi. Shi Allah ma cewa wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakum, kan ma ku karkata zuwa ga azzalumai, wuta ta shahe ku. Wai gwamna shi zauna shi na wal ɗan 500 biyar zakunya, sai ya kidan ya guda biyu sai shi ba mutum. Don Allah ya kashe zuciyar matasan Sokoto ko bai kashe ba? Su ko mallamai dole ku ji tsoron Allah, ku gano cewa azzalumi wallahi ba a goyon baya ne, azzalumi tawaye aka yi mai. To wasu kuma na cewa shi mallam Murtala bai yabawa, sai dai kullun suka. Sai mu ce mallami nawa ka yabawa? Don Allah akwai masu yaba ko babu? To ku bar Murtala ya soka inda duk an kai ba daidai ba, ya ce an yi ba daidai ba. Na haɗa muku duk kwangilolin da aka yi jihar Sokoto, Babu dan kwangila. In wani ya ce muku mai girma gwamna ya ba da kwangila, sai mu ce kai dai in akwai Musailamatul Kazzab wannan zamani, kai na faɗa mana dan kwangila. Gwamna shi ka hidda kwangila, shi ka biyan kai ne don shi duk yan kwangila da kun ka gani sai a ce biliyan biliyan, don shi wa wasu sun kamar sai biliyan ba ta awa. Muna roƙon Allah ya shiryar da mai girma gwamna, muna roƙon Allah ya sa ya gane, muna roƙon Allah ya aza shi ga hanya madaidaiciya. Amma dai ina ƙara maimaitawa, ina faɗa muku cewa ranar da ta kwaɗe ɗazu ta riga gwamnatin Bola Tinubu haɗuwa bi iznillahi. Mu kullum abin da muka roƙo Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, in Bola Tinubu na da nuhin gyarawa, Allah ka sa ya gyara. Ya Allah, in bai da nuhin gyarawa, Allah ka sa kafin 12 na rana ya faɗi. Ya Allah, ka sa ya zama tarihi. Haka shi ma mai girma gwamnan Sokoto da ya bar mutane cikin bala'i, ga talakawa can cikin bala'i, Isa da Sabon Birni da Raba, yau ɗin ga da rana, yau da rana ba da daddare ba. Kusa abin da 'yan ta'adda sun kai nan cikin Raba Local Government, ko shekaran jiya ba na faɗa muku ranar Laraba sun zo sun yi ta'addanci, sun halbe civilian JTF guda biyu, sun haka ma wasu sojoji, sun ka cire ma soja guda kai ba. To ko yau haka sun ka zo sun hakewaye wani gari, sun ka kunna ma garin wuta, sun ka kashe mutum biyu cikin mutanen, sun ha gargaɗa shanu, sun kai ta tahiya. Jami'an tsaro bayan sun kama hanya, an ka faɗa ma jami'an tsaro ga abin da ka faruwa, jami'an tsaro sun ka tasan ma wurin, sun ka kwanta ma jami'an tsaro, sun kai musu lebur. Wai gwamna na nan gwamnan house, sarkin musulmi na can, fadawa na nan na hudun, muna roƙon Allah ya ƙara, Allah ka ƙarfafa azzalumi. Rantsuwa yayi da Allah, in dukiyar jihar Sokoto na karewa sai dai ta kare ga harkar tsaro. Kullum sai an kashe mutane. Yanzu wai mutum na taho ya ce akwai gwamnati Sokoto, mutum na zuwa ya ce akwai gwamnati Zamfara, mutum na zuwa ya ce akwai gwamnati Katsina. Wallahi ta'addancin da aka yi musu yahi abin da ake yi zamanin jahiliya. Na faɗa muku, mutum aka sallama ma a ce ya ba da ɗiya a tahi da ita daji, a kwanta a yi zina da ita, sai an gama abin da aka yi a koma dawowa. Amma tare da haka lalacewa, wai kaga dan social media yayi rubutu wai yana yabo ga mai girma gwamna. Muna roƙon Allah shi kare shi, muna roƙon Allah shi kare shi. Yana da rabon gyara, Allah ya sa ya gyara. Wallahi duk mutumin da an ka kama jihar Sokoto, sai Allah ya tsaye da mai girma gwamna. Don me mun ka baka dama? Kana da iko, kana da dama, amma ka bari an kawawa ne ta'addanci. In ma har abin yarin jaye ka, kana da iko, tare kake da gwamnatin tarayya, missa baka zo ka yi wani abu ba. Amma tsakani da Allah mu ma sai mun gyara. Na faɗa muku, jihar Sokoto babu yan adawa. Don haka in wani ya zo ce muku dan adawa na ku zaɓe shi, shi zai kaza, ku bashi kashi. Ana kashin ku, akwai wani dan adawa da ka magana? Duk sun tsere, ba wani. Duk da tallahi da ake dan taimaka wa mutane, babu ruwansu, sun taya su. Wai abin da suka jira sai lokacin zaɓe yayi sai su sheko. Insha Allah mu za mu haska wa mutane. Mu abin da muka cewa ba mu san wanda an mafita ba, Allah kai ka sani. Ya Allah, muna roƙonka, waɗannan azzalumai da sun ka haɗa kai suna zaluntar jihar Sokoto, ya Allah ka kawo muna wanda zai ruguza su gaba ɗaya ya maishe su tarihi. Allah, in ka kawo shi, Allah ka sa shi an mahita ga jihar Sokoto. Akwai magana? Shi sabbe nan da an yi magana sai ya ce akai mutum dogon gida. Ni wallahi da ka kai da can ida burkuci jiha ɗaya zan yi. Subhanakallahumma wa bihamdika.